Bismillahirrahmanirrahim. Mai zaman kanta, babi na 7. A zaune falon suka tarar da Fauzy tana duba wani littafi, don tuni Amrish ta maida ta school mai kyau. Su Ramsey kuwa sakin baki da hanci suka yi suna kallon gidan, tsaruwa iya tsaruwa, kyau iya kyau, gidan ya gama haɗuwa. Amrish ta ce, "Fauzy, ga new friend mun samo, so ki kai su spare room za su zauna a tare da mu, kuma ki nuna musu wasu abubuwan da ke ɗakin." Bin ta da kallon tuhuma kawai take. Ɗan ɓata fuska Amrish ta yi ta ce, "Idan kin kai su kin dawo ai sai ki san ko su su waye ko? Mu je kawai," ta ce. Ta nuna musu komai ta dawo. Labarin haɗuwarsu ta bata, da kuma sunayensu. Fauzy ta ce, "Wai don Allah mai yasa kike haka ne? Ke ce kika fi kowa tausayi, kowanne mutum ki yayibo mana, shin ba kya tsoron wata rana waɗancan su cutar da ke?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ko ɗaya ba na tunanin hakan. Ke ko da sun yi hakan kansu suka cutar ba ni ba. Ni dai Allah ya ga zuciyata, saboda Allah na yi. Kin ga wannan ita ce Inna Laure, ita ɗin tamkar uwa take gare ni, ita ce wacce nake ba ki labarin Mairo ta kora, yau kuma ga shi kin dawo gare ni, duk da ban san dalilin zuwanki ba, amma za ki ci gaba da zama da mu. Wannan ita ce Fauziya, na haɗu da ita sanda na bar gida, ita ɗin marainiya ce." Cikin tausayi Inna ta ce, "Sannunki kin ji." Da murmushi ta ce, "Yauwa sannu, gaskiya na ji daɗin zuwanki, ko ba komai zan samu abokin fira, don wannan ba zama take ba," ta nuna Amrish. Dariya suka yi kawai. Inna Laure ta ce, "'Yata kin san halin da mahaifinki yake ciki kuwa?" Ɗan ɓata fuska Amrish ta yi alamar sam ba ta son jin labarin. Inna Laure ta ci gaba da cewa, "Haba 'yata, a kan me za ki bar mahaifinki tare da waɗannan azzaluman?" Amrish ta ce, "Inna ai shi ya ja wa kansa, dama kuma Hausawa kan ce, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yakan daka." Inna ta ce, "Haka ne maganar, amma idan kin duba daga farko ai ba haka yake ba." Amrish ta ce, "To amma ai yanzu ya dawo haka." Inna Laure ta ce, "Komai dai lalacewar goma kin san ta fi biyar albarka. Ko yaya ne zamanki a gida ya fi nan. Tun daga sanda ya samu labarin kin bar gida daga sanda kika dawo mai zaman kanta, yake baƙin ciki haɗi da wani matsanancin tari da ya same sa. Kullum burinsa ki dawo gare shi, lokuta da dama yakan zo gidan nan don ya gan ki, amma ba ya samun ganin ki. Yanzu haka bai cika lafiya ba. Ya ɗauke al'amarin duniya ya ɗora wa ransa. Kullum ke ce a bakinsa da mahaifiyarki. Yana fatan ku yafe masa. Ke ko ki dawo gare shi ki watsar da wannan banzar rayuwar." Miƙewa Amrish ta yi ta fara tafiya tana cewa, "Ba na son wani labari da zai shafe sa. Ni ba ubana ba ne. Hasali ma ni kawai mai zaman kanta ce. Duk abin da zai same sa bai dame ni ba, don sakamako ne daidai da abin da ya shuka. Ba na son labarinsa don Allah kada kowa ya samun shi. Fauzy ki kai ta ɗaki na musamman za ta zauna tare da mu." Bedroom ɗinta ta shige kawai. Ajiyar zuciya Fauzy ta sauke ta ce, "Inna Amrish na da kafiya da zuciya sosai, amma ina fatan wata rana ta sauko ta shirya da mahaifinta, amma za mu dinga zuwa muna duba shi a asirce ba tare da ta sani ba. Matar tasa tana nan ko? Ai ko da kin kyauta 'yar nan. Eh, tana nan tana shuka tsiyarta, amma wannan karon ta daina samun kuɗinsa gaskiya, hasali ma takan shafe wata ba ta gan shi ba." Fauzy ta ce, "Hakan na da kyau, Allah ya taimake mu duka." Inna ta amsa da amin. Ci gaban labarin. Ba tare da saninta ba sukan haɗu da Abba a asirce, kuma yana jin daɗin hakan, daɗa ƙara masa ƙwarin gwiwa suke a kan Amrish. "Allah sarki mamana," ta faɗa tana share hawayenta wanda yake neman zubo mata. Ganin duk ranta ya jagule na tuna rayuwarta ya sa ta miƙe kawai ta bar hall ɗin. Shirem ya ce a ransa, ko me ta tuna oho. Har aka gama biki ba ta sake haɗuwa da Shirem ba. An kai amarya a Maitama Road, gida kam ya haɗu. Part biyu ne, na Samir ɗaya sai Shirem ɗaya. Haka suka tsara abinsu. Gidan ya yi kyau. Amrish ba ta je ba tana busy, kuma ta samu labarin wai minista ne ya zama waliyyi, kuma uban amarya. Ta yi mamaki sosai, amma kuma ya kyauta, ko ba komai zai siya wa Fauzy daraja. Samir kam ya yi mamakin samunta cikakkiyar mace, albarka da alƙawarwura ta sha su, sai tattalin abarsa yake. Yau Monday da wuri ta je ofis, don tana da aiki sosai a gabanta. Kofi kawai ta ɗan kurɓa lokaci-lokaci. Miƙewa tsaye ta yi ta juya ƙofar baya tana bincikar wasu fayil. Atamfa ce a jikinta sky blue, Ɗinkin riga da siket, ya kama ta sosai, amma ta yi kyau. Kamar daga sama ta ji muryar Minista a bayanta ya shigo ofis ɗin, shi da Shirem. Zuciyarta ta ji ta buga da ƙarfi, sakamakon jin muryar Abbi. Daurewa kawai ta yi ta amsa sallamar ba tare da ta juyo ba. Kusan sakan 3 sannan ta juyo. A tsaye ta gansu, Shirem sanye yake cikin light suit da farin gilas, amma yana maƙale a rigarsa. Abbi kuwa gezina ce fara sol ta sha aiki. Idonsa sanye yake cikin farin medical glass. Kyansa da tsantsar kamarsa da Amrish ta bayyana. Sosai ya ɗan tara furfura, amma kuma ya rame sosai, kamar ba shi ne ministan kuɗi da muhalli ba. Jin wani yanayi kamar na tausayinsa na son kama ta ya sa ta yi saurin kawar da idonta. A hankali ta furta, "Ga wurin zama," tana nuna musu manyan kujerun da ke ofis ɗin. Shirem kam mamaki yake irin tsananin kamar da ya gani a tare da su, amma ya zata ma kamar minista irin wannan tarbar baƙo ba fara'a a fuskarta. Ita ko duba fayil ɗin hannunta kawai take, amma tunani take ta ya suka san juna, mai ya kawo su nan? Har yanzu tsaye take saɓanin minista da ya zauna kujerar da ke facing ɗinta, a maimakon ya zauna wacce ta nuna musu. Wani abun ta danna take wata budurwa ta shigo ta ce, "Excuse me madam, what do you want for me?" "I don't need anything from you, but go and call me MD." "Okay madam." Ba ta jima da fita ba sai ga shi ya zo. Nuna masa gurin zama kawai ta yi kafin ta ce, "Ba sai na gaya ma wane ne shi ba, so ka ɗauko duka wasu record na harkar shigar kuɗin kamfani da ma fita, don ya san abin da kamfani ya samu." "An gama madam." Miƙewa ya yi ya nufi hanyar fita. "Dakata," Minista ya ce, "Ba buƙatar wani record da ban zo nan a matsayin mai hannun jari ba ko minista, ita kanta idan za ta tuna na daɗe da mallaka mata kamfanin. Ni na zo nan ne a matsayina na uba." Sake baki Shirem ya yi, wai shi ne ubanta amma take karuwa, karuwar ma mai zaman kanta. Girgiza kai kawai MD ya yi ya fice. Wannan matsalar da ke tsakaninsu yana fatan ta zo ƙarshe. Zare gilas ɗin idonsa ya yi ya ce, "'Yata Amrish, ki sani duka ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Tsakanin haƙori da harshe ana samun saɓani, amma kuma ba jimawa suke daidaitawa. Tsakanin Ubangiji da bawa akwai laifuka, amma idan bawa ya roƙi Ubangijinsa yafiya yakan yafe masa. To me ya sa ni ba za ki iya yafe min ba? Ni ma fa ɗan adam ne kuma ajizi Amrish. Ina mai haɗa hannayena ina roƙo a gare ki, don Allah ki bar wannan ƙazantacciyar rayuwar ki dawo gida gare ni. Zan bar kowa saboda zan iya ɗaura kowa saboda ke 'yata. Wallahi ban son ganin ki cikin wannan rayuwar. Ban damu da zagin mutane a kaina game da ke ba. Zan iya rasa mulkina, ikona, matsayina, dukiyata, amma ba zan jure rasa ki ba 'yata. Ba zan so ganin ki cikin wannan muguwar rayuwar ba, duk da ni ne silar komawarki haka. Don Allah Amrish ki dawo gare ni. Kin fi min komai a duniya. Ke ce kaɗai nake gani na ji sanyi a raina. Ki yi haƙuri ki yafe wa Abbinki." Ya ƙarasa maganar cikin raunin murya. Sosai Shirem ya ji wani mugun tausayin Minista. Kenan ita ce 'yar da yake ba shi labarin yana da. Idan bai manta ba yanzu shekara 2 suna tare. Yana aiki a babban kamfanin Minista na shinkafa da taliya, wanda Abbansa abokin Minista ne. Zuwa ɗaya tak suka yi tare da Abba ya nuna sa a matsayin ɗansa. Tun daga lokacin Minista ya ɗauke shi kamar ɗansa. Lokuta da dama idan zai kai ziyara ko ƙaddamar da wani aiki, tare suke zuwa. Kullum maganarsa ɗaya, Allah ya maida 'yarsa gare shi. Ashe ita ce wannan mai zaman kanta? Saurin juya masa baya ta yi don zuciyarta ta fara karaya, hawaye ne suka soma ambaliya a fuskarta. Rintsa idonta ta yi komai ya dawo mata sabo, kamar yanzu abin yake faruwa. Ina, ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan sake komawa gidanka ba, kai ba mahaifina ba ne. Na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka Minista. Na tsani kaina ni ma, wayyo Ammina. Durƙushewa ta yi ƙasan tare da sakin duka fayil ɗin da ke hannunta. Kuka take sosai mai karya zuciyar mai sauraro. Haka ma Minista, shi kanshi kukan yake. Ba ya so ya ji ta furta kalmar tsana gunsa. Ga shi ita kullum in dai za su haɗu sai ta jefa masa kalmar. Shi kansa Shirem sai da ya ji idonsa yana tara ƙwalla. Amma mai yasa take wa mahaifinta turjiya haka? Miƙewa Abbi ya yi ya dawo gabanta ya zauna ya ce, "Kada ki manta Allah yana cewa, dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Na san na tafka kuskure, amma don Allah ki yafe min, ki dawo gare ni.
Ki bar wannan rayuwar. Miƙewa tsaye ta yi ta ce, "Shin ka manta sanda nake roƙonka a matsayin 'ya? Shin ka manta sanda 100,000 kawai suka zama silar mutuwar Amina? Na yi gudu, na faɗi na tashi, na buge kaina ya fashe, ƙafata ta taka ƙusa, kaina ƙafata duka jini ke zuba Abbi. Na zo gare ka a matsayina na 'ya Abbi na roƙe ka ka ceto ran Amina. A lokacin kana da damar hana ta mutuwa, amma ka bari na rasa ta, cewa ka yi ta mutu bai shafe ka ba. Bayan Amina ta sadaukar da abubuwa da dama saboda kai, amma saboda ka yi sabon aure, wannan makirar matar sai ka wulaƙanta mu. Abbi na tsane ka, ba zan taɓa komawa gidanka ba, kai ba mahaifina ba ne tun da ka zama silar rasa Amina, na yakice ka a raina, kai kawai minista ne ni ko karuwa ce, karuwar ma mai zaman kanta. Tana gama maganar ta fice ofis ɗin da gudu. Tana fita ta faɗa motarta ta fisge ta ta nufi gida. Allah ne kaɗai ya kai ta lafiya, don sosai take zabga gudu. Direct ɗakinta ta faɗa ta rufe ƙofar da key, ta faɗa kan gado ta soma kuka, baya kawai take tunawa. Tun da ta fice Abbi yake ta faman share hawaye, duk ransa ya jagule. Hanki Shiram ya ciro ya zo dab da shi ya zauna yana share mai hawayen ya ce, "Abbi ka yi haƙuri." Da sauri minista ya ɗago kai ya ce, "Da gaske Abbi ka kira ni? Da gaske ka ɗauke ni uba?" Ya ce, "Sosai, tun kan na samu aiki gurinka kake ubana." Wasu hawayen suka sake zubo mai ya ce, "Ka ga 'yata ta ƙi ni ta fi son ta yi yawon bariki, a kira ta da mai zaman kanta, ya fiye mata daɗi da a kira ta 'yar Alhaji Ibrahim ko minista." Labarin komai ya faɗa mai. Ya ce, "Abba ka yi haƙuri tana cikin fushi ne shi ya sa, amma soon za ta dawo gare ka insha Allah." Shiram Abbi ya kira sunansa cikin sanyi da na'am ya amsa ya ce, "Ina so ka taimaka min Shirem, ka min alfarma ɗaya. Gobe Friday ka bari ana gama huɗuba a ɗaura aurenka da 'yata Amresh." A ɗan zabure ya ja baya ya ce, "In aure ta kuma? Ta ya zan iya auren mai zaman kanta?" Daga bakin ƙofa suka ji muryar Abba yana cewa, "Uwaka Shirem, yaushe ka canza daga tarbiyyarmu? Ta ya za ka riƙa aibata 'yar mutum a gabansa? Duk irin taimakon da ya nuna mana yau rana ɗaya tak ya roƙe mu ƙanƙanin abu, sai mu kasa yi mai. Ba wani haɗari inda ya ce kada ku auri mata karuwai. Yana tsammanin shiryuwarta zai samu ne ta gefenka. Ko ka san ladar da za ka samu idan hakan ta kasance? So kada ka damu, insha Allah gobe kamar haka komai ya zama tarihi na aurenku. Cikin raunin murya minista ya ce, "A'a kada ka ma ɗanka dole, saboda ni kaina na gane na yi son kai da yawa. Ƙaunar 'yata da burin canzawarta ta dawo gare ni ya sa duk nake wannan zantukan marasa tushe. Ka yi gaskiya, ita ɗin mai zaman kanta ce." Miƙewa ya yi yana layi tamkar zai faɗi. Da sauri Shiram ya riƙe shi, sai yanzu yake da na sanin faɗar wannan maganar. Cikin sanyin murya ya ce, "Wallahi Abbi na amince ba takura a ciki, ni zan aure ta goben don Allah ka yi haƙuri ka cire damuwa a ranka." Minista ya ji daɗin hakan, ya yi musu godiya suka rabu. Kwance yake kan ɗan ƙaramin gadonsa na cikin gidansu, tunani yake sosai, amma ba a masa adalci ba, a rasa wacce za a aura masa sai karuwa? Karuwar ma mai zaman kanta, ta ya zai iya tarayya da ita, bayan shi ya tsani karuwai? Samir ne ya shigo ɗakin da sallama ya yi ta yi amma shiru ba amsa. Sai da ya zauna kusa da shi tare da taɓo shi, sannan hankalinsa ya dawo gare shi ya ce, "My friend, mene ne ya faru da kai? Wane irin tunani kake haka? Are you okay?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da miƙewa zaune, ya ba shi duk labarin abin da yake faruwa. Ga mamakinsa sai ya ga Samir na murmushi har da cewa, "Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan haɗin, amma gaskiya kun dace." A fusace Shiram ya ce, "Are you out of your mind? Ina gaya ma damuwata kana murmushi, wai mun dace da karuwar na dace? Ka fi kowa sanin irin tsanar da na ma karuwai, don haka ita ma na tsane ta. Ni tsaftatacce ne ita datti ce, ba hanyar da za mu dace da ita wallahi." Dafa kafaɗarsa ya yi ya ce, "Please calm down my friend, relax. Ni na tabbata akwai hikimar Ubangiji, kuma akwai alkhairi a wannan auren. Wasu karuwai ne, amma ba su bari karuwancinsu ya taɓa mutuncinsu ba, musamman idan ka duba labarinta akwai ban tausayi." Ɗaga masa hannu Shiram ya yi ya ce, "Please, ka fita a nan ka bar ni, ba ka da shawara mai kyau. Ta ya za a ce a samu karuwa, karuwar ma mai zaman kanta, budurwa?"
To.